Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke kawowa fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida. To yau muna rana ta Lahadi, shi ne hili na Afirka Mu Farka, wanda na ce muku sakamakon ina cikin tahiya, ina hutu, ina gida Nijar, a yanzu haka ina Damagaram inda nake hutawa cikin dangi. To amma da yake yan uwa suna magiya suna cewa gaskiya Alhaji Bubakar, ko da minti 30 ne ko minti 15, abin da ya sauƙaƙa a hilin, muna so mu ji kana hutuwa kana tsokaci, duk da yake ana hutun, amma muna magiya saboda muna ishirwar wannan fashin baki da ake yi. To don haka ka a baɗa ma waɗanda suke mabiya ƙasa ido, to na ɗauki wannan na ce insha Allahu kenan ko da minti 15 ne ko minti 20 na riƙa hutowa, in al'amura masu muhimmanci sun bujuro za mu yi fashin bakin, ko kuma bisa kan hilin na Afirka Mu Farka za a riƙa takaitawa. A sakamakon a lokacin can ina yin kamar awa 1 ko awa 1 da rabi, to a yanzu a yi dai ko minti 20 ko 15, abin da ya sauƙaƙa dai, sakamakon hali na tahiya. To insha Allahu kenan za yi fashin baki a game da siyasa ta duniya, a game da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. To ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duk waɗanda suke bibiyar mu a ko ina a faɗin duniya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari. To a yau za mu yi magana ne a game da wannan yaƙi tsakanin Iran da ita da Isra'ila, wanda Amerika ta ce ba za ta shiga ba. Trump ya ce zai yi tunani, zai yi nazari, zai ba Iran sati 2. To amma tun can daman na gaya muku Amurka tana cikin yaƙin wannan gadan-gadan, kuma babu yanda za a yi Trump ya ka ƙarshen yaƙi. Haka na gaya muku da aka zaɓi Trump, waɗansu suka huto suka yi ca, kai dai bakka san shi ne, wane ne wane ne. Waɗanda suke Pan-Africanist ne suke jin daɗi, Trump ya zo zai tsaye da yaƙi na Ukraine, zai tsaye da yaƙi na Gabas ta Tsakiya. Na ce to wannan duk tatsuniya ce. Mu da muka san abin da yake faruwa, musamman a bisa kan siyasa ta Amerika. Siyasa Amerika bata sake ba tun daga yaƙin duniya na biyu har a yau bata sake ba. Don haka sai dai a sake shugaban ƙasa, amma ƙudurinsa a game da Gabas ta Tsakiya ɗaya yake, ba wanda wani president, kuma duk wanda zai ce yi yunkuri ya sake, to za a halakar da shi ne, kamar yadda su Kennedy suka tahi da sauran president wanda aka yi assassinating kinsu a America. To a yau Trump ya huto ya yi tweet na nuna cewa sun kai hari a bisa kan site wanda yake na nukiliya ne na Iran guda uku, wanda shine Natanz da gashi da suna Fordo kuma hallo da Isfahan. Sun kai hari, ya ce kuma harin wannan ya yi tasiri. To don haka kenan wai a yanzu a samu kwanciyar hankali. Ka diba ka gani wa, wai a yanzu a samu kwanciyar hankali. Trump, na gaya muku, wa'annan wanda ake ce ma AIPAC, wata ƙungiya ce ta Yahudawa, su suka yi financing kin campaign kin shi fiye da na Democrat. Na ce ba yanda za a yi Trump ya waye ma Netanyahu baya. Ziyara da ya je ƙasashen Larabawa duka cikin shirye-shiryen wannan yaƙi ne da ake na a kai ma Iran hari. Wannan kuɗaɗe da ya amsa daga Saudi Arabia da Qatar ta ba da jirgi, wannan duka biyan shi ne suka yi aikin da yake musu, aikin da Amerika take ma waɗannan ƙasashen Larabawa, waɗannan munafukan ƙasashe. Kuma a yau kun gani ƙarara Allah ya huddo munahucinsa a zahiri, sai dai wanda kwakwalwar shi take cike da dusa. Daga cikin malaman ma wanda suke cewa Isra'ila da Iran ɗan juma ne da ɗan jumai, a yanzu ai kun ji su, waɗannan mabiya Saudi Arabian waɗanda suka yi karatu a jami'o'insu. Yanzu ai kun ji waɗannan malama ai sun huto, duk da dai yanzu an ce Isra'ila da Shi'a suna faɗa, to mu za mu goyon bayan Isra'ila, wannan Shi'a ne, tunda dai duk da haka dai Shi'a dai ta Isra'ila dama dama. Ka gani mana huci ko? To duk waɗannan malamai yanzu ba haka ba suke, ana ta yaɗa su yanzu, a mu dai muna bayan Iran. To kar ku shiga bayan Iran a yanzu, kar ku shiga bayan Iran. Duk ai gashi yanzu Allah ya gwada muku a sarari irin fashin bakin da su Alhaji Abubakar Musa Garba suke yi, Malam Faffa. Mun gaya muku, kuma wannan abu ne wanda yake cikin ilmu akhir zaman, wanda yawanci irin wannan fashin baki na ilmu akhir zaman malaman mu na gida ba yi ba suke yi. Yawanci abubuwa ne wanda saboda matsala ta siyasa ba wannan fagagi ma ba su ma shiga shi, kuma ba a koya musu yawancin fagagin nan a jami'o'insu. To wannan shine matsalar. To wannan ababe ne ƙarshen zamani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a game da munafukan musulmin waɗanda za su haɗa kai da kafirai, waɗanda da su ne za a haɗu a cuci musulunci. To.
To yau gashi ƙarara ƙarara wanda suke cewa suna bin sunna ta manzon Allah ko kaza kaza, 'yan Shi'a kafirai ne, kaza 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 ne. Gashi yau su da kansu suka fito suna cewa a wai yanzu dai lokaci ya kai wanda ya kamata a kama ma a yi addu'a ga Iran, a yi wane ne, a yi wane ne. Ba kumiya ba tsoron Allah. Kuma mabiyan nasu wanda suke zagin mu a yanzu, ya za ku ce? Ku huta ku yi magana ku ce su ma 'yan Shi'a ne. Saboda an daƙile ma mutane kwakwalensu, an daƙile muku kwakwalenku. Kuma musamman ɗan Afirka, shi duk in duniya tana tahiya bai san ba inda duniya take tahiya, sai ruwa ya ci shi a lokacin nan zai farka. Shi yasa muka sama hilin wannan Afirka mu farka. To a yau America ta shigo yaƙi gadan gadan saboda sun kai hari a Iran, kuma Iran ta sha alwashi cewa wannan duk in America ta shiga waɗannan les monarchies du Golfe là, waɗannan ƙasashen Laraba suka tar su wani Emirakin wannan su Saudi Arabia, duka wannan base American da suke nan sun tashi aiki. To kuma abin zai fara ne yanzu. Mun shiga cikin wani yanayi ne na juya hali na duniya wanda shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne. China ta tura bateau guda biyu wanda yake cike da makaman yaƙi kuma hallo da intelligences da sauransu. Kuma Iran ta ce daman daga America ta shiga za ta yi shutdown kin Strait of Hormuz ne, wannan area na Hormuz wanda daga nan ne duk wani ayari na kasuwanci na man fetur na duniya yake hucewa, kaso kusan 40 zuwa 50 ta ganin yake hucewa. Kenan duniya za ta shiga cikin crisis, economic crisis, wadda hiyama da Great Depression da aka yi 1929. To haka za a faɗa, duniya ta shiga cikin wani hali. Kuma wannan Rasha ba za ta tsaya ba ta yi kallo, Rasha za ta shigo, China za ta shigo, Pakistan tuni daga cikin ƙasashen musulmi ita ta fara fitowa tana kama ma Iran. Sai Turki yanzu da Erdogan ya gade ba sarki sai Allah, ya fara shi ma kwatanta iya goyon bayan Iran, wanda da hannun Erdogan kin nan da hannun wannan gata da suna America da Isra'ila aka je aka kori Bashar al-Assad, aka ragwargwaza Siriya. Saboda mi? Saboda ga Siriya ne ita Isra'ila za ta riƙa amfani don ta riƙa kai ma Iran hari. Wannan daman shine aka raunana Hezbollah, duka wannan da taimakon waɗannan ƙasashe na Larabawa, wai musulmi da Turki, wai musulmi. To waɗannan su ne munafukai daga cikinsu, shugabanninsu, amma ba 'yan ƙasashen ba. A Saudi Arabia akwai musulmi na kirki masu son 'yan Shi'a, masu addu'a ga Iran. Haka a Turki, 'yan Turki ransa a ɓace yake a bisa kan irin siyasar da Erdogan yake yi. Haka 'yan Egypt. To a yanzu a lokaci ne muke ciki yanzu wanda musulmi da yawa za su shiga cikin taitayinsu, kuma za su gane irin fashin bakin da muke a can, wanda a da in ka fito ka ce Iran sai a ce kai dan Shi'a ne, wane ne Iran da Isra'ila dan juma ne da dan jumai. Duk waɗannan malaman namu na Afirka haka suke faɗi, musamman wanda suke karatu ƙasashen Laraba, suna jin haushi irin fashin bakin da muke. Baya da aƙida mai kyau, ku je ku bauta ma aƙidan sai an shahe. Amma musulunci ba, Allah ya ɗauki alƙawali ne zai kare wannan addini, kuma insha Allahu musuluncin nan zai galaba, musuluncin nan zai galaba, ko da kafirai sun so ko da sun ki. Wannan faɗa ce ta Allah, mun yi imani da alƙawarin Allah bai ya tashi. To yanzu an zo gurin wanda America ta shigo yaƙi gadan gadan, saboda Trump da kanshi ya tweet sun kai hari ma Iran wajen nuclear site kinsu guda uku suka kai hari. Sun kai Isfahan, sun kai gashi da suna Fordo, sun kai kuma hallo Natanz, duka sun kai hari a nan. Kenan yanzu abin da zai biyo baya, consequences kin shine za a yi shutdown kin Iran, za ta yi shutdown kin Strait of Hormuz. Ita kuma Yemen ta ce ita ma za ta shigo ta kama ma Iran, daga nan ita ma ta yi shutdown kin wannan gashi da suna Bab el-Mandeb, wannan Bab el-Mandeb kin nan da Mer Rouge, shine Red Sea. Duka kenan yanzu duniya za ta shiga cikin wata crisis ce, economic crisis. Rasha za ta kama ma Iran. Rasha ta yi deploying kin S-400, wanda duka daman akwai wannan gashi da suna sojojin Rasha yanzu da za a yi deployed su ma su tahi côté kin Iran su kama ma Iran. China ita ma ta tura bateau guda biyu. Don haka yaƙin duniya na uku ne muke cikin shi yanzu, gadan gadan za a shige shi ne a yanzu. Ba yau ba nake wannan zancen shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. Kuma a game da yaƙin da za a yi, manzan Allah ce ƙarshen zamani almalhama. A game da addukhan da manzan Allah ya a cikin ilmu akhir zaman, addukhan shine la fumée, hayaƙi. Yanzu duk duniya in ka diba Isra'ila ko Iran ko kuma Gaza, me kuke gani? Hayaƙi. Shine manzan Allah min alamatu sa'atul kubra waɗanda suke guda 10, ya ce addukhan, ya ce wa khurujud dajjal, ya ce wa nuzuli Isa ibn Maryam, ya ce wa dulu'i shams min magharibiha, ya ce kuma hallo khuruj Ya'juj wa Ma'juj wa salasata khusuf, Khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bil jaziratil arab, wa narin takhruju min al yaman wa tatruju an-nas ila mahashirihim. Wa'annan su ne alamomin tashin duniya manya-manya guda 10 wanda manzon Allah ya faɗi ma sahabbai. Wataran ya samu sahabbai suna tantamnawa, manzon Allah ya tambaye su, yace bisa kan me kuke tantamnawa? Suka ce muna tantamna ne a game da kiyama, tashin kiyama yaushe zai tsaya. Yace kiyama ba za ta tsaya ba sai kun ga waɗannan alamomi. Ya janyo musu su waɗannan manyan alamomi guda 10, su ne ake ce ma asharatu sa'atul kubra, wanda duk masu bibiya ta waɗansu ba su taɓa ma jin wannan term kin na eschatology ko eschatology, sai suke cewa wai menene eschatology kin? Saboda ba a koya shi a Afirka, saboda wani ilimi ne, babi ne wanda malamanmu ba karanta shi ba suke yi. Kowa dai ya tsoka wannan gutsuru makin shi, kowa ya hau da dan wannan kinshi da dan mumbarin shi, to mu ma za mu yi tsokaci a game da wannan matsala kaza kaza. Ba zai kawo maka ba wannan ilimin akhirin zaman. Wannan hadisi da nake kawo muku in details, wanda suke bi na, na bayani na shirye-shiryen yakin duniya na uku a game da kuma hallo eschatology, shine ilimin akhirin zaman wanda malaman musulunci suka yi kaɗan yanzu a game da wannan ilimi. Amma in ka ɗauka eschatology, Kirista sun san da ita, Yahuda sun san da ita. To wannan muna cikin wannan yanayi ne na alamomi na tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama. Wannan yaƙi da za a gwabza tsakanin musulmi da Yahudawa da waɗanda suke tare da Kirista, Kirista waɗanda suka bar Annabi Isa alaihi salatu wassalam za su goya ma Yahuda baya. Kirista waɗanda suke tare da Annabi Isa su ne wanda ake cewa Orthodox, za su kama da su da musulmi ne. Yanzu shine wanda kuka gani Rasha da Iran da su China da sauransu, waɗannan su ne ake cewa Sud Global, ko a ce gashi da suna Global South. To waɗannan su ne, waɗannan kuma les Occidentaux, waɗanda su ne the Western country. To da za a gwabza ne, kuma su waɗannan su ne mabiya Almasihu Dajjal. To ana cikin haka Almasihu Dajjal zai fito, shine wa khurujud Dajjal. In Dujal ya fito daga baya, wa khuruji ya ajuju wa ma'ajuji, in yaso ya ajuju wa ma'ajuji za su zo. Dujal wa zai kashe shi? Shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shine wa nuzuli Isa ibn Maryam. To wannan ilimi ne wanda yawanci ba za ka ji shi ba a bisa kan mumbaran mu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce alamomin da za su nuna muku Dujal ya kusa fitowa. Duk lokacin da malamai a bisa kan mumbari suka yi shiru da ambatan Dujal, yace ya kusa fitowa. Yaushe rabonku a nan Afirka ku ji wani malami ya hau saman mumbari ya yi zancen Dujal? To wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suke cewa suna bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina suke? To wannan gashi nan, duniyar musulunci ga ta nan ana walakanta musulmi, amma sai ka ji ana aƙida ba ta da kyau, aƙida kaza, waɗanda su abin da aka koya musu ne a jami'o'i. Na ce irin su malam fashin bakin da suke yi, kai ɗalibin waɗannan malaman, malamin ka ma bai gane ba ina ne aka dosa, barantana kai za ka zo ka yi wani tsokaci ko ka zo ka faɗi wani abu. To yanzu wannan ababe da muke gani alamomin tashin kiyama. Yanzu Trump ya haɗi ya kai, kuma America ba ta zuwa ne ta yi declaring war sai sun samu approval na Congress. Without approval na Congress, yanzu Trump ya je ya kai hari, ya kai ma Iran hari. To kuma Rasha ba za ta tsaya ba ta yi kallo, China ba za ta tsaya ba ta yi kallo, saboda in aka raunana Iran sun san kuma ta kansu za a yi, dan haka ba za su taɓa yarda. Kenan yakin duniya ne na uku yanzu ake shirye-shiryen za a shige shi ma yanzu gadan gadan. Kenan kawai abin da za mu yi, mu yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da musulmi da addinin musulunci, Allah ya ɗaga tutar musulunci da musulmi. Duk musulmi na gari a yanzu, ka bar wata aƙida ka can da kake wani zancen wani aƙida mai kyau ba ta da kyau. In Iran ta faɗi, to addinin musulunci ne kamar aka raunana, amma alƙawali ne na Ubangiji. Ka tsaya ma Iran, kar ka tsaya ma Iran, Allah zai kare addinin shi. A yanzu a duniyar musulunci su wane ne kafirai suke shakku a cikin musulmi? Su ne Iran. Ba za ka ce ba Saudi Arabia da manahuci na cewa wai Iran da ita da Isra'ila dan.